Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da yau. Yau muna 30 ga watan 11, 2024. So insha Allahu, kamar yadda muka yi muku alƙawarin cewar za mu ke kawo muku bidiyo akai-akai, lokaci zuwa lokaci, game da strategy na price action. So insha Allahu yau ma za mu ɗan dudduba mu gani. Yau kun san amma fa muna OTC. Eh, sai mun yi taka tsantsan. Saboda OTC market gaskiya in ba ka taka tsantsan gaskiya sai a hankali za ka sha wahala. Eh. Musamman ita tana ma da strategy da ake amfani da shi. Bari mu gani mun samu. Da market zai zo nan, sama, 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 ya zo above wannan Bollinger. Ya bai zo ba. Da sai mu tafi da sellers saboda advanced SNR. Amma bari in yayi unfolding, shikenan sai mu kuma tafi da sellers. Amma fa akwai bias gaskiya a ciki. Yes. Ina, bari mu canza. Bari yayi ƙasa, ƙasa. Na bai ba mu entry point ba, so bari mu jira. Pullback ne nan daga 220 EMA. Eh, amma bari mu jira wannan next candle ɗin. Eh. Bari mu ga me zai yi. Idan ya muna inverted bullish hammer, yes, rejection. Mun samu rejection. So insha Allah definitely wannan zai ba mu riba. Saboda ya zo ya rejecting pullback daga 220 EMA. Kaga inverted bullish hammer at the middle of the trend continuation. So abun is very simple ba. In dai ka tsaya ka fahimta yadda abun yake, so za ka ga abun ba wani wahala ne da shi ba. Eh, kawai sai dai ka tsaya ka natsu ne kawai. Kaga yana yin ƙasa-ƙasa, zai ba mu riba insha Allah. JP ga currency nan. Ya rejecting daga round number, amma nan ma mun samu rejection, bari ya ƙasa. Daɗin entry point kenan, in dai za ka jira ka samu entry point, so ko market ko candle zai maka doji, zai baka ribanka. To akwai wata round number a nan wurin da kuke gani.
Ka ga ta nan? Market ya yi gap up. Yes. Eh, kaga market nan ya yi gap up, ya yi sama. Nan ma ya mana gap up. Momentum. Alhaji, kawai ka bi momentum. Kar ka yi against momentum kawai. Eh, duk da market yana nuna mana ranging, Bollinger ya nuna mana ranging, amma ba mu zo key level ba. Eh, ba ka da wani key level a nan a left hand side ɗinka. So definitely market zai yi sama. Eh, irin wannan momentum ɗin masu ƙananan kandila, eh, yana jimawa yana yi, musamman in dai nan left hand side ɗinka mai kyau ne. So in dai ka ga momentum kawai ka ga continuation candle, kawai ka bi market, saboda wannan spinning top ne. Eh, so ka gani mun gama trading ɗinmu a currency ɗaya. Me dalilin da ya sa na yi wannan trading ɗin? Na farko, abin da za ka duba a trading na farko, trading na farko, idan ka duba market ɗinmu healthy market ce. Duk in ta yi pattern yana unfolding, duk in ta yi pattern yana unfolding. So nan kaga mun samu morning star, morning star, sorry. Eh, nan mun samu morning star, ko ka ce ma fence line pattern ya yi unfolding da bullish hammer. Still sai ka ƙara ganin bullish hammer, pullback, fake breakout ne na pullback ne da fake breakout na 220 EMA. Sai muka ga wannan candle ɗin, sorry, bari in gani. Continuation candle ne na gani, sannan kuma market ɗinmu ya yi rejecting. Ka gani, inverted bullish hammer. So sai na bari na samu entry point da yayo ƙasa. Ka gani, da yayo ƙasa na ga ya yi rejecting daga nan da ƙarfi. Daga nan in ka duba nan wurin, nan ya yi rejecting. So da na ga ya yi rejecting da ƙarfi, sai na san cewa tun da wannan dama continuation candle ne, nan ba mu da wani key level a nan. So sai na tafi da bias. Ka gani, ya ba mu riban mu. Sai wannan kuma shi ma ka gani momentum, momentum, ƙananan kandila, they are very very powerful. In dai momentum ne, in dai za ka bi momentum da small small candles ɗin ga, so wallahi za ka samu riba insha Allah, in dai ba za ka ji tsoro ba, saboda spinning top at the middle of the trend. Sannan ka duba ba wani losing momentum idan ka lura, saboda kowane, kaga wannan ya yi higher high na wannan candle ɗin, wannan dojin ya yi higher high na wannan candle ɗin, shi ma wannan spinning top ɗin ya yi higher high na wannan candle ɗin. So sannan kuma mun samu rejection wannan ma na ga yadda yake tafiya. So shi yasa kawai sai na shiga below wannan wick ɗin. So shi yasa na shiga kawai trading ɗina, saboda nan ba mu da wani key level a nan, ba mu da wani key level a nan. Duk da kana ganin wannan Bollinger ya nuna mana ranging market flat, EMAs ma sun yi flat, amma ka duba structure market ɗinka mana, ka duba structure market ɗinka. So at least market sai ya zo zone ko zai juya nan. Ka gani, nan ne zone ɗin, saboda double top ne. Ga yanan ma dai bai zo ba, ina ga da wick ne. Ka gani, zone ɗinmu kenan nan. So amma kamar nan wick ya taɓa, bari mu ga. Kamar wick ɗin ya taɓa. Ka gani? Idan muka zana yauwa, ka gani? Da wannan wick ɗin Da wannan red wick ɗin. Ka gani ya taɓa, yana taɓawa sai ya juya, saboda nan ne ainihin key level zone ɗin da zai juya ma, saboda double top ne nan. So amma ka gani ya yi pullback kuma yana ta tafiya. So wannan shine dalilin da ya sa ni wannan trading ɗin. So na gode, sai anjima.